Akwai kisa da ta faru na wani yaro da ya ridda a garin Bagwai. Sai mutanen Bagwai suka yunkurin kashe yaron. Sai aka ɗauko shi aka kawo mana shi. Da aka kawo shi, babarsa tana ta kuka saboda ɗanta ya ridda. Muka kira malamai ɓangaren da a ba su tattauna da shi. Me yasa kana musulmi kai ridda? Sai ce akwai wani Fasto Yusuf daga Jos, shi ya bashi wani memory. A cikin memory an karanta Bible da wasu da yaren Hausa. Memory ne aka yi episode wajen 100, aka bashi ya saka a wayarsa, yake jin wannan wa'azin Kiristancin har ya gamsu ya koma Kirista. To kuma Allah ya taimake mu, a lokacin da yake magana shi ko Fasto Yusuf din ya musulunta, har ya zo hannunmu ya musulunta kuma. Aka ce, "Fasto Yusuf mai kama kaza kaza," ce aka ce, "Ai to ya musulunta." Aka je aka ɗauko Fasto Yusuf aka zo da shi. Sai ya ce, "Eh, kai ne Fasto Yusuf?" Sai ya ce, "To ai ni da na maka wannan memory na kira ka zuwa ga addinin Kiristanci, ni kuma na gane gaskiya, na shiga addinin Musulunci." Sai ce, "Wannan ra'ayinka ne, ra'ayinka ne. Yadda kai ka shigo Musulunci, ni kuma na fita, ba zan dawo ba." Aka ja, aka ja, aka ja, yaron nan ya ƙi. Babarsa ta zo tana ta kuka saboda mutanen gari sun yi yunkurin kashe shi. Kawai muna nan zaune sai ga ƙungiyar Christian Lawyers Association suka ce a ba su wannan yaron da ya ridda. Kama kama dai har muka je gaban commissioner of police, suka ce lalle a ba su ɗan nan tunda ya yi ridda, nasu ne yanzu. Muka ce mun yadda naku ne, amma ku ba mu dama mu lallashe shi, in bai dawo ba sai mu ba ku. Ma me za mu da shi yanzu? Lallashinsa muke mu dawo. Kuma in an samu wani ya shiga Musulunci, ai ba saki kuke ba, sai kun yi iyayen ku abin ya fi ƙarfin ku sannan kuke saki. To a lokacin aka yi ta ƙoƙarin ya za a ja hankalin yaron nan, har wani cikin masu arzikin Kano ya ce in ya yarda zai dawo Musulunci zai bashi miliyan 5. Yaron ne ya ce baya so. Muka ce to shikenan, yanzu abin da za a yi, muka ce a ba mu lokaci. Da zafi da zafi ka haifi ɗa lokaci guda ya zo ce maka ya koma Kirista. Nace, muka ce ku duba tausayin uwarsa, a ba mu sati guda. Idan sati guda ya yi bai dawo Musulunci ba, sai ku zo ku karɓa ku tafi da shi, mu ba masu. A sati gudan nan muke tura masu wa'azi da safe da rana, da safe da rana, da daddare, da safe da daddare. Rana an yi sallar magariba sai ya ce ya dawo Musulunci. Ashe yaudaran mu. Aka kawo shi guri na, har aka yi sallar magariba da shi. Aka ashe su suka zo suka shirya masa plan, suka ce ya ce ya musulunta, za mu sassauta masa masu kula da shi, daga nan sai ya gudu. To da aka zo aka sallama magariba da shi, aka yi ta congratulation, aka yi ta ɗaukan hoto da shi, ana murna ya dawo. Bayan isha sai ya gudu. Su suka shirya ya gudu, sai suka ɗauke suka kai wani guri suka ɓoye. Da suka ɓoye shi, sai kuma suka rubuto takarda bayan satin ya cika, mu dawo da yaron nan da aka bamu mu je mu masa wa'azi sati guda, to a dawo sati gudan. Mu kuma kafin sati gudan ya ce mana ya musulunta, mun yi sarerore da shi ya gudu. Sai suka shigar da ƙara, suka shigar da ƙara ta a kotu. Kotu ta aiko takarda, wanda aka ba takarda sai ki kawo mu. Aka zo aka yi zaman kotu, ba a ganni ba. Aka sake ba da takarda, kotu alkali ya sake ba da takarda, aka sake aka ce a kawo mun, suka ƙi kawo mun. Sai kuma suka yi suka ce ai wannan malamin ya rena kotu, ba zai zo ba. Aka yi so biyu, aka yi so uku. A na huɗu wani lauya ya je wata shari'a, sai ya ji ana maganar Malam Daurawa, an kawo shi ƙara wannan kotun akan yaro ya musulunta ya ɓata kuma ya ƙi ya dawo da shi. Saboda haka alkali, su lauyan suka ce suna son alkali ya ba da izini a je a kamo ni saboda na ƙi wa kotu biyayya, ko a je a liƙa sammaci a jikin gidana. Sai wannan lauyan ya ce, ranka ya daɗe, duk da ba shari'a ta bace, na san malam ba zai ƙi zuwa ba dan an gayyace shi akan wannan kes. So da haka a ba da dama A sake aikata takardar nan, amma wanda aka aika ya tabbatar sai sun yi magana da shi, ya karɓa hannu da hannu, ya yi sign a kai. Sai aka ba mutumin nan, ya yi ta yawo, ya je gidana na Rijiyar Lemo, gida, har dai muka haɗu da shi, ya bani takardar nan, na sa hannu na karɓa. Sai na sanar da wani barista lokacin, Barista Usman na Bahani. Na sanar da shi, na ce, to gashi ƙungiyar Kiristoci ta jihar Kano ta kai ƙara ta kotu akan wannan yaron da ya musulunta, kuma gashi an ce mu zo ran Alhamis za a ci gaba da wannan shari'a. Sai ya gaya ma Muslim Lawyers Association, ƙungiyar lauyoyi musulmi. Suka yi waya suka ce, "Malam, lauya nawa kake so?" Na ce 50. Saboda haka sai da aka cika kotun nan tab, a gara na Umar sun fi 50 ɗin ma, wani ma rigar bai goge ta ba. Aka cika wannan kotun da lauyoyi tab, su kuma ba su fi su biyar ba waɗancan na ɓangaren. Alƙali ya fito, ni kuma na shigo. Za ka ce wannan shine Malam Daurawa, shine wanda yaron nan ya musulunta a hannunsa, shine kaza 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 da sauransu. Aka yi bayani. To da haka gashi ya zo ya amsa kiran alƙali. Can kuma jama'a dama sun ji labari, kotun nan ta wajen ta Court Road, kafin ka ce mai jama'a sun cika gurin, aka ce ai Malam Daura ne a ciki. Kafin ka ce jama'a sun kewaye gurin. Alƙali ya ga ya ganin sa taga, idanuwan mutane ne sosai. Shugaban lauyoyin na ɓangaren wanda aka ba su dama su yi magana da yawo ragowar, tunda ba kowa ne zai magana ba, da suka ce to tunda malam ya yi biyayya, ya amsa kira, ya zo da kansa cikin kotu, to muna neman alfarma ga mai shari'a da ya bayar da dama a dawo wata rana, domin yanzu haka taro ake yi na musulunci, ko malam ne zai gabatar da fefa a gurin. Alkali ce to ba matsala. Aka duba wace rana ce available, aka duba ranar take available a kotu, aka ce mu dawo wannan ranar. Har yau ranar ba ta yi ba, ba wanda ya ƙara kiran mu. Kuma dama tun da ba a kira ka ba, kai me zaka je ka yi? Daga nan shi kenan magana ta mutu. Ai dama yana hannunsu, su suka ɗauke shi. Sai daga ba muka samu labari ai ɗaukan suka yi, suka je suka ɓoye shi domin a ɗora mana laifin mu muka ɓoye shi, ko ma su ce mu muka kashe shi, ko muka je muka yi masa wani abu, su ɗora mana laifi. Shi sa irin wannan kuka ga muke taka tsantsan.